Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da muhimman abubuwan da suka faru a yau a yaƙin Rasha da Ukraine. Abu mafi muhimmanci da ya faru a yau shine wani faifan bidiyo na tauraron ɗan adam wanda ma'aikatar tsaron Rasha ta saki a yau, wanda a cikinsa ta nuna yadda ta tashi wasu tankokin yaƙi na ƙasar Ukraine da ta kai musu wani sunkuru na ƙunar baƙin wake wanda ya bayi ga halaka sojojinsu, ko mu ce kwanton ɓauna kenan. Hari ne dai da aka kai musu ta jiragen sama, irin jirage marasa matuƙi, wanda Rasha bata ƙasa a gwiwa ba ma sai da ta saka hoton waɗannan jirage da sunansu da kuma yadda ta halaka waɗannan sojoji. Ba shakka abu ne da ya tashi hankalin duniya sosai, ya kuma ƙara sawa manyan ƙasashe suka ƙara girgiza da batun Rasha, suka ƙara shiga titinsu, suke jin tsoronta. Wasu suna ganin kamar wannan hari da Putin ya kai ma wani hari ne na jan kunne, kamar yana nuna wa NATO kanta ta kiyaye ta, kamar wannan shine abin da Rasha take nunawa cewa yaƙin ta da Ukraine wani, mai zan iya cewa, wani zakaran gwajin dafi ne, wani shagube ne yake musu, wani hannunka mai sanda ne, abin da Laraba suke cewa wato a iya iyaki a'ani wasma iya jara, ke nake nufi ki saurara makwabciya, ma'ana kana magana da wani, wani kuma wanda kake nufi daban, abinda Bahaushe ke cewa ana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. To ana ganin wannan harin da ya kai wa Ukraine irin wannan barazanar ce ke wa NATO gaba ɗaya da ƙasashen da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya, cewa makaman da ya amfani da su masu hatsari akan Rasha, a kan Ukraine, ko su ya nufata, ɓarnar da zai musu kenan. Wannan shine barazanar da Putin yake wa NATO. Wannan shine tashin hankali mafi girma da manyan ƙasashen Turawan Yamma suka fuskanta a yau Juma'a daga ƙasar Rasha. Muhimmin abu na biyu da zamu tattauna akai shine jawaban shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin wanda ya gabatar a yau Juma'a a wani taro na manema labarai, wanda a cikinsa ya nuna cewa baya buƙatar, ba wani dalili da zai sa a ce tattauna da Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka. Kuma a cikin jawaban ya tuhumi ƙasashen Turawan Yamma da ɗaukar nauyin ta'addanci da ɗaukar kashe kuɗaɗe ga 'yan ta'adda waɗanda suke haddasa fitintunun kashe-kashe a cikin Asiya. Al Jazeera ta wallafa cewa a karon farko ma'aikatar tsaron Rasha ta fitar da faifan bidiyo da ke nuna yadda ta yi amfani da wani gagarumin gangamin ƙunar baƙin wake na Lancet kan mayaƙan Ukraine. Lancet 3 wani jirgin yaƙi ne wanda Rasha ta mallaka, ko mace wani nau'i ne na jiragen yaƙi waɗanda Rasha take mallake da su. Jirage ne masu matuƙar hatsari waɗanda suke kai farmaki akan wato ko kowace irin runduna da suka tunkara. An ce Lancet 3 yana ɗauke da wato ko kayan yaƙi kala-kala a jikinsa wanda ya kai nauyin kilogiram 3, kuma yana iya jure kimanin minti 40 yana yaƙi, wanda Zala da Kalashnikov suka ƙirƙira. To fa wannan jirgin yaƙi yana da matuƙar hatsari, a ce jirgin da ba shi da matuƙi zai shafe kimanin minti 40 yana ruwan wuta a kan inda aka saita shi, ba shakka ba ƙaramar ɓarna zai yi ba. Na kalli bidiyon da suka saki ɗin wanda za a ga waɗannan jirage na Lancet suna shawagi akan wasu sansani na sojojin Ukraine waɗanda suke sarrafa wasu manyan tankunan yaƙi da wasu motocin yaƙi, inda jiragen Lancet ɗin suka yi musu ƙawanya ta sama, suka riƙa shan mata su suna jefa musu bama-bamai. A cikin ƙanƙanin lokaci sun tashi tankunan yaƙi da motocin yaƙi da adadi mai yawa na sojoji. Sai dai saboda hatsarin bidiyon ba za mu saka muku shi ba. To amma za mu duba idan akwai yiwuwar mu saka muku bidiyon, za mu saka link ɗin. Za mu saka link ɗin ku kalla ba tare da mun saka a shafinmu ba don gudun tsautsayin da ka iya biyo baya ta dalilin saka irin waɗannan bidiyoyin masu hatsari. Bari mu ci gaba da karanta wannan rahoto na Al Jazeera. Suka ce hotunan sun nuna wasu jirage marasa matuƙa da suka afkawa wasu gurare a ƙasa kafin su tayar da su. Kamar da na gaya muku, in muka saka muku link ɗin kuka kalli bidiyon za ku gani kamar jiragen suna bin sansanin sojojin Ukraine ne suna musu alama ɗaya bayan ɗaya. To daga bisani kuma sai suka fara buɗe musu wuta wanda ya kai ga baya ga ƙone su gabaki ɗayansu. A hotuna ne masu tada hankali kamar da muka faɗa, kuma ce bidiyo ne na tashin hankali, shi yasa ba za mu saka muku shi ba. Mata yiwu mu saka muku link ɗin daga bisani. Idan mun saka, za mu sa muku take kamar haka, wato ruwan wutar da jiragen yaƙin Rasha suka yi akan sojojin Ukraine. Wannan shine taken da za mu saka insha Allahu ta'ala idan muka tashi saka muku. Da haka kuna gani kun san bidiyon ne, sai ku shiga ku kalla ta can, domin mu ba za mu iya saka shi a cikin channel ɗin ba. Al Jazeera ta ce wani jami'i a ofishin shugaban ƙasar Ukraine Ya bayyana cewa jiragen sama na Rasha marasa matuƙa sun yi ruwan bama-bamai jiya Alhamis, muhimman kayayyakin more rayuwa a yankin Kyiv sun lalace. A wani ɓangare na harin bama-bamai da Rasha ta kaddamar a ranar Litinin a matsayin martani ga harin bam a gadar Crimea. To bayan wannan hari, faifan bidiyo da Rasha ta saki, haka ita kanta Ukraine ta bayyana cewa a safiyar jiya Alhamis Rasha ta kai mummunan harin jiragen sama a kan birnin Kyiv, inda ya bayi ga yin ɓarna mai girman gaske. Duk da yake bata faɗi wani cikakken bayani kan guri ko nisan inda aka kai wannan farmaki ba, ta ma dai ta bayyana cewa an kai hari ɗin. Ba shakka a yanayin da ake cikin Ukraine ta fara zama abin tausayi. Na yi imani watakila wasu ku sun fara tausaya musu, sun shiga tsaka mai wuya. Wai masu magana na cewa faɗa da aljani ba daɗi. Bari in sanya mana wani takaitaccen kilif na Dr. Mansur Isa Yelwa, inda ya magana akan wannan yaƙin na Rasha da Ukraine da yadda ta zama barazana ga ƙasashen Turawan Yamma. Daga bisani sai mu ci gaba da karanta rahotanninmu akan doron wannan shiri da muke gabatarwa.
Rasha da Ukraine, wanda wannan yaƙi yana cikin abin da yake cin tuwo a ƙwarya wa ƙasashen Turawa, saboda duka waɗan ita ƙasar Ukraine memba ce a European Union. Su kuma European Union dole su ne su haɗu su karɓi faɗar. Rasha kuma tana da ƙarfin da ita kaɗanta za ta iya jijjiga duniya duka baki ɗaya, don tafi kowace ƙasa ƙarfi na makaman nukiliya. Haka su waɗannan ƙasashen su kaɗansu, idan Rasha ta ce za ta yi amfani da makamin nukiliya, za ta iya laƙume su, ballantana sauran, ballantana waɗanda ba sa da ƙarfin nukiliyan ko guda ɗaya. Sannan daga lokacin da aka fara yaƙi da ƙasar Ukraine, in suka bari ta ci Ukraine, za ta iya taɓo su suma, saboda abin da ya ci Ukraine ba zai bar sauran ƙasashen EU ba. Daga lokacin da aka fara yaƙin nan zuwa yanzu, an yi asarar kuɗi over $350 billion, asara kaɗai na abin da aka rusa, banda kuɗin da ake kashewa akan a sai makamai, banda kuɗin da ake kashewa akan ɗaukan nauyin sojojin da suke yaƙi na haya daga ƙasashe, wanda Rashan tana ɗaukawa, Ukraine ɗin tana ɗauka, sauran ƙasashe na Europe suna ɗaukawa. Don haka wannan ya nuna cewa babban ƙalubale su yanzu a wurinsu shine kuɗinsu yana ta ƙarewa, kuma dole su ne wannan yaƙin, duk da ba su ake taɓawa ba, amma dole su taya Ukraine yaƙin nan don kar ya dawo kansu. Ita kuma Rasha, tunda ta fara, dole ta ci gaba. Yaƙi ne wanda an riga an fara, no retreat, no surrender.
To yan uwa masu kallo, kun ji jawabi daga bakin Dr. Mansur Isa Yelwa. Wannan shine abin da muka ambata muku. Ba shakka suna fitar da makudan kuɗaɗe, suna asarar kuɗaɗen su, wanda ko a jiya na ga Ingila ta aika da wani gagarumin taimako zuwa ƙasar Ukraine. Sai dai har yanzu ma iya cewa taimako ne da ake bayarwa ake asarar kuɗaɗe. Allah ya kyauta. Da haka wannan yaƙin akwai barazana mai girma cewa zai juye ya koma yaƙin duniya na uku kamar da muka faɗa. Kuma idan muka saurari jawaban da Putin ya, wanda za mu kama wani ɓangare na kalaman, za ku san cewa Rasha ta san ta yi riƙarta, ta zama jan wuya, ba ta tsoron kowa. Kamar ma wasu kalaman da take wa ƙasashen NATO kamar izgili izgili, tsokana tsokana, don kusan cewa Rasha ta yi wani shiri da yanzu tana so ta ƙwace ƙarfin da ƙasashen NATO, ko mu ce ƙungiyar NATO take da shi, ya koma ƙarƙashin Tarayyar Soviet, wacce ita ce tushe na waɗannan ƙungiyoyi da ke ƙarƙashin waɗanda ke tallafar ƙungiyar Rasha, kamar da su ma a afwan ke tallafar Rasha, kamar da NATO su ma tarayya ce ta ƙasashe da ke goyon bayan yaƙi da suke goyon bayan Ukraine a cikin wannan yaƙin. To yan uwa, a cikin wannan tataɓarza da wannan hali da ake ciki, ƙungiyar kare nukiliya ta Arewa ta NATO ta gudanar da wata tattaunawa sirri a daidai wannan lokaci, a musamman bayan har-haren da Rasha ta kai a matsayin martani akan ƙasar Ukraine. To ba a san me suke tattaunawa ba, kuma ba a san me za su fito da shi ba, sai abin da ya biyo baya. Sai dai ga dukkan alamu abin da aka fasa shi bai wuce ya za a taimaki Ukraine da makaman da za su riƙa kare ta daga farmakin hare-haren sama da Rasha take kai musu ba. Kamar da ita kanta Ingila ta ba wa Ukraine kyautar wasu na'urori ne da za su iya kare kansu daga makamai masu linzami waɗanda Rasha take jefa musu. Bari mu shiga gadan-gadan yanzu kuma kan muhimmin abu na biyu, shine tattaunawa da aka yi da Putin a wata ganawa da ya da manema labarai, inda ya faɗi wasu maganganu muhimmai guda tara da suka shafi yaƙin Rasha da Ukraine, daga ciki har da taɓa arangamarsu da NATO da kuma ainihin wato koyuwar tattaunawa da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. A yau Juma'a shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi magana game da wasu muhimman abubuwa da suke faruwa a tsakaninsu da ko a cikin yaƙin da dakaransa da ke yi da ƙasar Ukraine, yayin da yake magana da manema labarai a can Kazakhstan na tsohuwar Jamhuriyar Soviet. Shugaban na Rasha ya ce bai yi nadamar yaƙin Ukraine ba. Shine abin da ya faɗa, baya nadama. Duk wanda kaji ya ce baya nadama cikin abu, to yana ganin nasara ne a cikin abin da ya sa a gaba. Allahumma illa sai dai idan Ya dawo daga tunanin cewa abin da ne ban kyauta ba, to nan ma a iya yin nadama, kamar da idan ba a ci nasara ba ake nadama. To shi baya ganin rashin kyautawarsa cikin yakinsa da Ukraine, sannan baya ganin wata faɗuwa, riba kawai yake samu. Shi yasa ya ce bai yi wata nadama ba. Daga cikin jawaban Putin, ya ja hankalin sojojin Rasha da su ƙara ƙaimi, su ƙara zage dantse wajen ba da kulawa tare da sa ido kan muhimman wurare, wato kamar guraren makamashi da abin da ya shafi sufuri da sauran tsaron ƙasar. Wato wannan wani shiri ne na tsare gida. Kamar da kuka sani, tun da kai harin gada, Rasha ta sake canja salon tsaron ƙasarta, ta sake ɗaukar matakai masu tsauri, matakan da ta ɗauka cikin ƙanƙanin lokaci, wanda idan wasu ƙasashe ne suna iya ɗaukar shekara cikakkiya wajen shirya waɗannan tsare-tsare ɗin, amma su cikin duka cikin 'yan awanni aka gama canja komai, aka gama shirya komai. Haka kuma daga cikin jawaban Rasha ya bayyana cewa a ƙawancen Moscow da tsohuwar jamhuriyar Soviet ke wakilta sun damu da rikicin Ukraine, kuma sun nuna damuwarsu sosai akan abin da ke faruwa, amma suna ganin cewa rikicin bai shafi dangantakar su da fadar Kremlin ba. A taƙaice dai, yana nufin yaƙin su da Ukraine wani abu ne, wani rikici ne na diplomasiya wanda yake ya shafi wani abu daban, amma bai shafi wato ko abin da ya shafi alakar ƙasa da ƙasa da wato ko sauran ƙasashe ba. Da haka waɗannan jawabai da yayi ne a matsayin kamar madani, yayi ne da yawun tsohuwar tarayyar Soviet, suna wato faɗin matsayinsu game da wannan yaƙi. Ba sa jin daɗin abin da ke faruwa, amma hakan ba yana nufin za su yanke hulɗa da sauran wasu ƙasashe waɗanda suke jin ciwon abin ba. Misali, idan muka ɗauko ƙasar Turkiya, wacce tana cikin ƙawancen NATO, kuma Turkiya ɗin ba ta daina hulɗa da ƙasar Rasha ba, wanda kawo yanzu ma a satin nan shugaban ƙasar Turkiya ɗin ya tashi, Erdogan ya je, Tayyip Recep Erdogan ya tashi ya je ƙasar Rasha, ko kuma sake wata ganawa, amma dai ko ina ne da shi da shugaban ƙasar Rasha, inda a cikin zantawa ɗin sun yi magana akan yiwuwar wato babbar tashar wato ko sarrafa iskar gas, ko mu ce a rarraba iskar gas da man fetur tsakanin ita Rasha ɗin da ƙasashen Turai, a mai da ƙasar Turkiya, ta yadda Rasha ta fitar da iskar gas wacce za ta raba ƙasashen Turai, Turawan Yamma, sai ya bi ta Turkiya sannan ya wuce. Nan ce kamar tashar da za a sauke wannan iskar gas, daga nan ya wuce sauran waɗancan ƙasashe. Akwai maganganu masu faɗi akan wannan da ba lokacin da za a yi magana akan su, domin rahotanni sun nuna cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ji ciwo sosai game da wannan yarjejeniya da ake ƙoƙarin yi tsakanin Rasha da ƙasar Turkiya. To kaga wannan yana nuna maka abin da shi wannan Putin ya faɗa a madadin, ko mace da yawun tsohuwar tarayyar Soviet, cewar alaƙar wannan rikicin, duk da abu ne mara daɗi yake faruwa, amma ba zai taɓa alaƙar su da wasu ƙasashe waɗanda ke dangantaka da waccan ba, sai dai in ƙasashen su ne suka fito saboda nuna goyon bayan iyayen gidansu suka sanya takunkumi ga ita Rasha ɗin. To kaga wannan kuma wani abu ne wanda Rasha take faɗa da shi, har ta yi barazanar ma daina sayar da iskar gas ga duk ƙasar da ta taɓa sa hannu cikin tarayya wajen sanya mata takunkumi. Haka kuma shugaban na Rasha Vladimir Putin ya ce bai ga buƙatar tattaunawa da takwaransa na Amurka Joe Biden ba. Putin ya ƙara da cewa dole ne mu tambaye shi ko a shirye yake ya yi irin wannan tattaunawa da ni ko a'a, a gaskiya ban ga buƙatar hakan ba. Ma'ana, shi daga ɓangaren sa baya ganin dalilin da zai sa a ce su tattauna da Joe Biden, sai dai a tambayi Biden ɗin idan yana da buƙatar tattaunawa, to fa shi bai ƙi ba, amma kuma yana ganin ma kamar ba buƙatar su tattauna ɗin. Wannan yana nuna maka irin yadda Putin ɗin yake rena da su waɗannan manyan mutane, yana ganin kamar ba su isa su masa komai ba, da har ma baya buƙatar su ya tattauna da su, baya neman sulhu da su, kuma baya buƙatar wani haɗin gwiwa daga wajen su, baya jin tsoron su, sannan kuma baya neman wani sassauci daga wajen su. Wannan shine abin da Putin ya faɗa a yayin ganawa da manema labarai cikin gadara, wanda hakan shi ma wani kalami ne na nuna isa da bunƙasa wanda zai daki cikin abokin gaba ya san cewa fa eh lalle mai maganan nan baya shakka ta, baya jin tsoro na, kuma a shirye yake da ya kara da ni, kuma in ya kara ɗin zan iya faɗuwa. Wannan shine abin da kalamansa suke nunawa. Haka kuma ma Putin ya yi magana game da rikicinsu da ƙungiyar NATO. Putin ya ce duk wani rikici kai tsaye tsakanin ɓangarorin biyu, ma'ana ɓangaren su Rasha da su NATO ɗin, wannan rikici zai haifar da masifun duniya. To fa wannan gabar da Putin ya faɗi wannan magana, manazarta na ganin cewa wata barazana ce yake wa NATO da cewa lokaci ya karato, lokaci ya kusa da za a fara musayar makamai masu linzami tsakaninsu da NATO. Kuma makaman da ya amfani da su wajen fasa tankokin yaƙin Ukraine tare da kashe jami'ansu daidai yake da ya jefawa waɗannan manya-manyan ƙasashe waɗanda duniya take jin tsoron su. Wataƙila wannan magana da ya faɗe ta a muƙabalin abin da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya faɗa a kwana-kwanan nan, yana mai gargaɗar Rasha da ta yi amfani da kar ta kuskura ta yi amfani da makaman nukiliya wajen yaƙar ƙasar Ukraine. Wala'alla wannan ne yasa ya faɗa hakan, yana nuna masu cewa shi ma ba a san ransa za a yi wannan gwabzawa ba, amma alamu sun nuna an kusa.
Kuma hakan zai ƙara jefa duniya cikin bala'i, ma'ana za a yi yaƙin duniya na uku. Wannan shine abin da shi Putin yake nufi a cikin wannan magana. Shi yasa a cikin jawabin sai nuna cewa yana fatan a ce masu wayo daga cikinsu ba za su taɓa sakewa su ɗauki wannan matakin na su bari a gwabza ɗin, a gwabza ta wannan fuska ɗin ba. Allah da ya kyauta. To wannan shine halin da ake ciki. Ba shakka barazana ce mai girma, kuma yaƙin ya nuna cewa zai wahalar gaske a wanye lafiya matuƙar ba a cimma matsaya, an ajiye girman kai, an haƙura, an sulhunta ba. Haka kuma daga cikin jawaban Putin ya yi magana game da halakar da ko ganin bayan ƙasar Ukraine, inda ya ce abin da ke faruwa a yau wani abu ne da baya farantawa kowa rai, amma zai iya faruwa daga baya, abin da ya fi haka tsanani ma zai iya faruwa. Kuma ya jaddada cewa baya son ruguza ƙasar Ukraine, ko bai kafa wata manufa ta cimma hakan ba. Ma'ana har yanzu ba shi da wani shiri na ya ga bayan Ukraine. Duk abin da yake yi yana yi ne da nufin jan kunne ko ladabtarwa. Idan ya so ya ga bayan nata zai iya. Wannan shine abin da kalamansa ke lazamta. Haka kuma daga cikin jawaban da ya yi magana akan wato abin da shi shugaban Ukraine ya faɗa daga baya na yiwuwar yana son ya tattauna da Putin, to amma kuma ya bayyana cewa me ake cewa sun bar gini tun zane, domin sun riga sun zarta a hukunce, sun hana a tattauna da su Rasha ɗin. A taƙaice dai suna tafka da warwara su Ukraine. Sun yi doka kuma suna neman su zo su canja daga baya. Da sun ce sun rufe tattauna da Rasha, ba yanda za a iya ƙara ta tattaunawa. Yanzu kuma a cikin zantuttukan su suna ambatan yiwuwar a tattauna din. To ko da za su tattauna din a samu sulhu da ya fi musu alkhairi, sai dai kuma abu ne mai matuƙar wahala kamar da kuke gani, domin waɗanda ke an gizo shi wannan Zelensky shugaban Ukraine ba fa za su ƙyale ba sai in sun tabbatar da cewa sun gama cin manufofinsu, ko kuma sun ga abin zai kai ga haifa musu ɗa ba mai ido ba sama da yadda suke zato. To in sun ga abin zai kazanta sosai, suna iya bin wasu hanyoyi. Sannan ina jin tsoron kada daga ƙarshe idan suka ga bayan da za su yi, ya zama da su bi wata hanya ta ƙarƙashin ƙasa da za su iya ganin bayan shi Zelensky ɗin kansa, domin su kuɓuta daga jin kunya a idon duniya, ta yadda shi kuma Putin zai iya naɗa wanda ya ga dama, shikenan sai a zauna lafiya, ba tare da an san cewa an gagare su ne ko wani abu makamancin haka ba. Ba shakka yaƙin Rasha da Ukraine yana cike da fitintunu masu hatsari ga kowa da kowa, da ni da kai da kowa. Mu daina kallon abin a matsayin wani yaƙi a ƙasashen Turai muna ganin kamar ba addinin mu ɗaya ko a wallahi ko ma me ake ciki, kowane irin zalunci suka mana, duba da kasancewar su suke jagorar duniya a yanzu, yaƙin su zai iya shafar ƙasashen duniya, musamman ƙasashe irin namu su Najeriya, wanda ƙasashen Turai su suka yi musu mulkin mallaka, kuma ma iya cewa ma kusan a linzamin ƙasashen a hannunsu suke. Ba wanda ma zai shugabanci a irin su Najeriya, Nijar sai da sanin su koma da yardar su, kowa riga ya san wannan. To idan abin ya tsananta ya wuce gona da iri, fitina za ta iya shafar ƙasashen mu. Kar ka raba ɗayan biyu, nan gaba sojojin Najeriya su tafi kai farmaki, domin idan yaƙin ya rincaɓe zama yaƙin duniya, dole Najeriya tana bayan NATO. Kaga abin zai shafe ka kenan. Ba mamaki wata ran kana zaune ka jira shi tana ruwan makamai masu linzami a ƙasar ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya tsare. Shi yasa ba a farin ciki da abin da ke faruwa. Babban abin da ya kamata a yi shine a yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen fitintunin, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan shine ƙarshen wannan shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya yafe mana kusakuran mu, ya dora mu a hanya madaidaiciya, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.